Athaniya, sai kuma wannan shine alwad'u. Ba mun ce hanyoyi biyu bane, alqabdu da mene da alwad'u. Alwad'u shine dorawa. Kaji ya damƙi wani abu anan, ya dora ne kawai haka. Amma alqabdu shine an yaqbida bi yadihi al-yumna ala al-yusra, shine ayi irin wannan da aka yin amma sai a kama. Shikenan ka dora wannan hannun akan wannan. Don haka dai in kun zo yi, kar ku yi haka kawai, kar ku yi haka, ballantana wani ya yi haka, ballantana wani ya dora na dama a sama. A'a, ka dora na dama akan na hagu, kuma tsakiyar tafin za ka dora, sannan ka sa akan kirjinka, sannan kuma ka dora ko kuma ka damƙa, duk wanda ka yi yayi. Da wanda ya dora da wanda ya damƙa zai zama duka ɓangarorin nan uku sun samu, da farkon, da kan tafin, da tsakiya, da kuma kan tsintsiyar. An fahimta? Shi ma wannan saboda riwayar Wa'il ibn Hujr a cikin Sunanun Nasa'i yace ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza kana qa'iman fi salati qabada bi yaminihi ala shimalihi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana tsaye yana sallah sai ya damki hannun daman sai ya damki hagu da shi. An fahimta ko? Mu je fa'ida ta gaba. Al-fa'idatu rabi'a, shadhal Malikiyya baina madhahibi ahli sunna fi al-amali bil wad'i wal qabd, فاعتمد المشهور من المذهب على رواية ابن القاسم عن مالك في ترك الوضع وإرسال اليدين في الصلاة. مذهبا متمالكية ta zama daban daga cikin dukkan mazhabobin malaman sunna akan wannan sunna ta ɗora hannaye akan ƙirji, sai ya zama abinda mazhaba take kai, mazhabar mutaakhirun suka ɗoru akan riwayar Ibnul Qasim. Daga cikin riwayoyin da aka riwayo daga wurin Imamu Malik, sai mazhaba ta tsaya akan riwayar Ibnul Qasim da take cikin Mudawwana, cewa ba a ɗora hannu akan ƙirji sai dai a sake su su sauka ƙasa idan ana sallah. An fahimta? Shi yasa mai yara a cikin sharhin da yawa Ibnu Ashir yake cewa daga cikin sunnonin sallah, mimman dubati sala sadlul yadaini, shine a sake hannaye. Mustahabbi ne a sallah a malikiya a sake hannu sai a samu lada. Irsaluhuma li janbihi shine a sake hannaye gefe da gefe. Shi yasa a cikin Dalilus Salik yake cewa daga cikin sunno mustahabban sallah shine raf'ul yadaini hina takbiratul ihrami faqat. Waɗancan hadisan da aka ce a ɗaga hannaye sau nawa? Sau huɗu. Suka ce ba sunna bane. Sunna ita ce a ɗaga hannaye sau ɗaya faqat, wa irsaluhuma bi waqar, sannan a sauke su a hankali a cikin nutsuwa, ba za a sake ɗaga su ba. Wannan shine masaban mu da gida. Allah ya saka mana da alheri. Alfa'idatul khamisa, fa'ida ta gaba. Ikhtalafatir riwayatu an Malik. Riwayoyi aka samu daga Imamu Malik. Ta ina aka samu wannan maganar da yanzu muka faɗa? Mun karanta hadisai amma mun ji babu, ba a aiki da su a cikin gida. To ya zamu yi? Ai dole mu samu amsa. Ikhtalafatir riwayatu an Malik. Riwayoyi ne aka samu suka bambanta daga al-Imamu Malik ibn Anas, Allah ya masa rahama. Fi wad'i al-yadaini al-yumna 'ala al-yusra fi salati wa irsaluhuma. Yayi? Na'am. Ayyuhuma afdal, wai wanne ne yafi ne? Dora hannaye ne ko sauke su, wanne yafi?
Farawa Ibn al-Qasim anna Malikan karihahu. Shi al-Imam Malik a cikin riwayarsa ya ce Imamu Malik ya ce makaruhi ne, ya ce baya son sa. Kana ɗora hannu akan ƙirji a sauƙi. Warawa anhu Ashhab. Al-Imamu Ashhab shi kuma ɗaya daga cikin almajiran Imam Malik din. Shi kuma a tasa riwayar annahu qala la ba'sa bihi fi nafilati wal fariida. Cewa Imam Malik ya ce babu laifi, ana iya yi da nafila da farilla duka. Wa alaihi amalu ashabi Malik al-madaniyun. Duk malaman, duk almajiran Imam Malik yan Madina. Ibn al-Qasim ba dan Madina ba ne. Dukkan almajiransa yan Madina, dukkan su riwayar su kenan akan wannan suke aiki, cewa babu laifi ɗora hannu akan ƙirji a cikin sallah. Wa rawa Mutarrif wa Ibn al-Majishun anna Malika nistahsanahu. Amma riwayar Ibn al-Majishun shine Imam Malik ya ce sunna ne. Riwaya nawa kenan? Uku. Riwaya ta farko makaruhi ne. Riwaya ta biyu ba laifi. Riwaya ta uku kuma sunna ce. Kun ji wannan? To sai mashaba shine menene abin da ya shahara daga baya, sai maganar Ibn al-Qasim sai ta shahara, sai aka tsaya akan makaruhi ne, sunna din ita ce a sauke hannaye. An fahimta? Wa zahiru anna Malikan lam yarudda hadhihi sunnata thabita an nabi sallallahu alaihi wasallama ma'a jalalatihi wa makanatihi fil ilmi bis sunnati wal amali biha. Amma abin da yafi bayyana na gaskiya shine al-Imamu Malik ba yadda za a yi ya ce makaruhi ne sunnar manzan Allah aiki da ita, la'akari da menene girman Imamu Malik, menene matsayin Imamu Malik da har ya zama imam a wurin malaman sunna. Wala yaliqu bi mithlihi an yarwiya al'amala bi sunnatin thumma yaqula bi karahatiha. Kuma ba irin Imamu Malik ne mutumin da za a ce ya rawaito hadisi na wata sunna da kansa kuma sai ya ce aiki da sunnan makaruhi ba ne. Ai akwai tafka da warwara, ba zai yiwu ba. To haka dole mu binciko ta ina matsalar mu take. Muna da dai matsala a cikin gida, yanzu ne za mu lalubo ina matsalar take. An rawaito ya ce makaruhi ne ɗora hannayen nan, yana na cikin Mudawwana. An rawaito ya ce ba laifi. An rawaito ya ce yana da kyau, sunna ce. To ne za mu ɗauka? Da muka tashi sai muka farga, sai muka samu abin da ya fi shahara ake ta aiki da shi a matsabar, kuma duk littattafai na muta akhirun a cikin matsabar, shine cewa wannan abun ba sunna ba ne, sunna din shine a sake hannu. An fahimta? To mu kuma mun san waye Imamu Malik. Sai muka ji shi shi kuma a cikin Muwatta, littafin da ya rubuta da hannunsa, Mudawwana ba shi ya rubuta ba, labarai ne na hikayoyi akan fatawarsa. In ya zauna an yi tambaya mai yake cewa, sai aka ji a ciki wani ya ruwaito cewa ya ce kar a ɗora, wani ya rawaito ya ce ba matsala a ɗora, wani ya rawaito ya ce a ɗora sunna ce. Wai ba an ce a canza can over ba? Eh? Ƙata malam, ina gani a ba da umarni duk a cire wayoyin nan. Kamar nauyi ne ya yi masa yawa ko? Ba su ba ne? Wasu za su ce wannan ɗan baƙin ciki ne. Ku ta cajin ku. Allah ya ba da sa'a.
Muje ne? Faqad rawa rahimahullahu ta'ala fil Muwatta. Al-Imam Malik ya rawaito a cikin littafin Al-Muwatta. Wannan Al-Muwatta din da kuke ji, ɗaya daga cikin littattafai ne mafiya inganci a addinin Musulunci. Shine littafin hadisi da aka fara rubutawa a tarihin Musulunci. Kuma Imam Malik da jalalarsa shi ya zauna wannan aiki, ya rubuta ya tace, ya rubuta ya tace, har Allah ya sa ya gama rubuta wannan littafi. Lokacin da ya gama rubuta shi, Al-Imam Shafi'i, ku tuna da matsayinsa, ya ce la a'lamu tahta adimi sama'i kitaban asahha min Muwatta Malik. Ce ni ban san wani littafi duk duniya bayan Alƙur'ani da yafi inganci sama da Muwatta ba. Lokacin ba a rubuta Bukhari ba, Bukhari ma bai zo ba. To Al-Imam Shafi'i yake faɗan wannan wai don ku gane matsayin da Al-Muwatta yake da shi. A cikinsa sai Imam Malik ya ruwaito daga Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana nasu yu'maruna an yada'a ar-rajulu al-yada al-yumna ala dhira'ihi al-yusra fi salah. Ci ai a sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana umartan mutane, sahabbai haka suke, mutum zai yi sallah, duk in za a koya masa sallah sai a umurce shi a ce dora hannun dama akan na hagu. An fahimta? Haka yake a sunna. Abu Sahal ya ce haka aka saba. Kuma su a cikin sabayan an ce kana ko kunna, to wannan sun san sunna ne, hukumul marfu' ne, haka aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan riwaya ta nuna cewa wannan hadisi kuma yana cikin Bukhari ma. Don haka riwaya ce ingantacciya cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam sunnarsa da kuma aikin sahabbansa wanda a haka ya bar su shine a ɗora hannu akan ƙirji idan za a yi sallah. Kafin mu ci gaba a cikin wannan maganar yanzu, da Almudawwana wanda Imam Malik ba shi ya rubuta ta ba, da kuma Almuwatta wanda Imam Malik ne ya rubuta, wanne ne yafi wakiltar Imam Malik? Almuwatta. Sannan da Mudawwana wanda maganganu ne na fatawoyi, da Almuwatta hadisai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam da athar na sahabbai, wanne ne yafi inganci? To a cikin Muwatta Imam Malik ya ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce a umarci mutane su ɗora hannu akan ƙirji. Babu wani mutum duk nisansa a cikin Malikiya ko karancinsa a cikinta da bai san cewa a cikin Muwatta akwai hadisin ɗora hannu akan ƙirji ba. An fahimta? Muna nan dai muna lalubo inda matsalar take. Alfa'idatu sadisa, matsala ta shida. Rawal Imamu raddal Imamu Abu Umar Yusuf ibn Abdul Barr an-Namari al-ma'ruf ibn Abdul Barr wa huwa min a'immatil madhhab al-maliki ala al-qa'ilina bi tafdil al-irsal ala al-wad'i faqala fi at-tamhid. Al-imam Ibn Abdul Barr ɗaya daga cikin manya-manyan malaman mazhabar Malikiya kenan. Ba wanda ya aiki wa Malikiya har yau ɗin nan irin Ibn Abdul Barr. Shi yayi sharhin Muwatta, sharhin da babu irinsa, kuma duk wanda ya zo a bayansa sai dai ya zama iyalinsa. Shine At-Tamhid. A cikin At-Tamhid kuma, At-Tamhid shine ɗaya daga cikin littattafan da Ibnu Sheikhul Islam Ibnu Taymiyyah ya ce duk wanda ya karanta littattafai huɗu ya fahimce su, sara aliman haqqan, ya zama malam ko kaki ko kaso. To At-Tamhid yana ciki. Ibnu Abdul Barr ne ya rubuta. Bayan ya gama kuma sai zo yayi Al-Istidhkar, shi kuma kaman sharhin Muwadda ne a ɓangaren fiqhu, wancan sharhin Muwadda a ɓangaren hadisi. Aikin dai da yayi wa mazhabar Malikiya da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin mazhabar, ba wanda ya aiki irin wannan. Allah ya masa rahama. Sai ya raddi ma waɗanda suke cewa sauke hannu shi yafi a cikin mazhabar Malikiya, ba ɗorawa ba. Sai ce lam takhtalifil atharu anin nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadha bab.
Hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallama a babin ɗora hannu akan ƙirji babu saɓani ko guda ɗaya, dukkan su ɗora hannu akan ƙirji ne. Shine dalilin maganar da na faɗa ta ɗazu, ba daga baki na ta fito ba. Ba wani hadisi ko ɗaya ko asar da aka ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya taɓa sallah ya sauke hannu. Yace lam taktalifil athar, ba taɓa samun saɓani ba, dukkan su iri ɗaya ne. Yace ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, wala a'lamu an ahadin min as-sahabati fi dhalika khilafan. Yace kai ko duk cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ban taɓa sanin akwai wani cikin sahabbai da ya saba wannan ba, illa shay'an ruwiya an Ibn Zubair, sai kawai abin da aka ruwaito daga Abdullahi ibn Zubair, annahu kana yursilu yadayhi idza salla, cewa shi idan yayi sallah yana sauke hannunsa. Sai ƙara bayani ya ce wa qad ruwiya anhu khilafuhu, ya ce shi din ma kuma an ruwaito daga gare shi sabanin hakan, cewa baya sauke hannun, yana ɗorawa ne. An fahimta? Yace musamman shine abin da aka ji daga gare shi, ya ce wad'ul yamini ala shimali min as-sunnah. Shi Abdullahi ibn Zubair din da shine kadai a cikin sahabbai da aka taba cewa an ga yayi, sai aka ji kuma ya ce dora hannu akan ƙirji sunna ne. An fahimta? Don haka wa ala hadha jumhuru tabi'i, wannan shine abin da mafi yawan tabi'ai suke, wa aktharu fuqaha'il muslimina min ahli ar-ra'yi wal athar, kuma shine ra'ayin mafi yawan malaman fiqihun musulunci daga malaman hadisi da malaman fiqihu. Wannan duka maganganu ne na wato Ibnu Abdulbar Annumari, Allah ya masa rahama. Wannan magana ta Ibnu Abdulbar nakala anhu mithlahu a Sheikh Muhammad ibn Abdul Baqi Az-Zarqani. Ai kun san sharhin Zarqani ko? Ɗaya daga cikin sharhohin Muwadda kenan, daga cikin wanda suka shahara a wurin mu. Ya nakalto wannan magana wa sawwabahu, kuma ya ce wannan magana ita ce daidai. Qala, sai yake cewa qala Ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr ya ce lam ya'ti anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fihi khilaf, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kan babu saɓani akan wannan, duka iri ɗaya ne. Wa huwa qawlu jumhuri sahabati wa tabi'in, kuma wannan ita ce maganar mafi yawan sahabbai da tabi'ai. Wa huwa alladhi dhakarahu Malikun fil Muwatta, ya ce wannan kuma ita ce abin da shine abin da Imam Malik da kansa ya faɗa a Muwatta. Wa lam yahki Ibn al-Munzir wa ghayruhu an Malikin ghayrahu. Sannan Ibn al-Munzir a cikin Kitabul Ijma' bai ruwaito wani abu daga wurin Imam Malik sai maganar ɗora hannu akan ƙirji. Wannan duk yana nuna ƙarfin riwaya ta uku nan. Riwaya nawa muka samu a wurin Imam Malik? Da karhanci na ɗora hannaye, da cewa ba matsala, da kuma cewa sunna ce, istahsanahu. Sai duk ake ƙarfafa cewa in ɗaya daga wurin Imam Malik ne shi karan kansa, to duk abin da aka ruwaito almajiransa na Madina su ne su tabbatar da riwayar ƙarshen. Littafinsa shi ke tabbatar da riwayar ƙarshen. Sannan Ibnul Munzir wanda ya hakaito ijma'in malamai, shi ma ya sa Imamu Malik cikin waɗanda suke da ra'ayin cewa ana ɗora hannu akan ƙirji. Don haka wannan duk yana ƙarfafa riwaya ta uku a cikin mazhaban Malikiya. An fahimta? Alfa'idatu sabi'a, fa'ida ta bakwai, za mu dai gano inda matsalar take. Wa mimma yu'ayyidu anna sahiha min aqwali ahli al-madhhab, abin da yake ƙarfafa cewa abin da yafi inganci cikin maganganun mazhabar Malikiya guda uku nan, wallazi huwa sahihu min qawli Malik, wanda kuma shine yafi inganci ka jingina wa Imamu Malik da kansa, huwa al'amalu bi sunnatil wada, shine yin aiki da sunnar ɗora hannu akan ƙirji. Haythu wafaqu ma dhahaba ilayhi Shafi'iyya, musamman in kai la'akari da yadda a cikin mazhabar Malikiya sai aka samu sun yi daidai da mazhabar Shafi'iyya fi wad'il yadaini fawqa surra. Sabanin da aka yi cewa a ina ake ɗora hannun nan, shin akan ƙirji ko ƙasan ƙirji ko ƙasan cibiya, sai aka samu Malikiya ma ta shiga cikin sabanin. To tunda ta shiga ya nuna cewa tana cikin masu cewa a ɗora ne ai. Na fata an fahimta. Sai su da Shafi'iyya sai suka ce a ɗora a ƙasan ƙirji saman cibiya.
Hanafiya da Hanabila suka ce a ɗora a ƙasan cibiya. Qala al-qadi Abu Muhammad. Idan ka ji a Malikiya mun ce al-qadi, to ana nufin al-qadi Ibnu Abdul Wahhab. Kowace mazhaba suna da alƙadinsu, mu namu kenan. Ya rasu ne shekara ta 442, yana ɗaya daga cikin jigajigan malaman Malikiya, alƙadi Ibnu Abdul Wahhab al-Baghdadi kenan. Yace al-madhhabu, haƙiƙanin mazhabar Malikiya shine wad'uhu ma tahta sadr, shine a ɗora hannu akan ƙirji amma a ƙasan ƙirjin, wa fawqa surra, sama da cibiya, wa bihi qala Shafi'i, kamar yadda Shafi'i ma ya faɗa. Wa qala Abu Hanifa, Abu Hanifa shi ya ce as-sunnatu wad'uhu ma tahta surra, sunna ita ce a ɗora hannu ƙasan cibiya. Wa dalilu ala ma dhahaba ilaihi Malik, wannan faɗan Malikiyan ne yake faɗa. Yace dalilin da yake nuna maganar Imamu Malik shi da kansa ita ce tafi ƙarfi, annama tahta surrati mahkumun bi annahu min al'aura. Yace ai ƙasan cibiya ai ya shiga cikin al'aura, saboda daga cibiyar mutum zuwa gwiwoyinsa shine al'aura. Falam yakun mahallan liwad'il yumna 'ala al-yusra, bai dace a ce a wurin ne za a ɗora hannaye ba, ko a hankali za ka auna, ya kamata a ce saman cibiya ne. Wannan duk maganar fa akan masaban Malikiya ne. To wani kuma sai zo ya ce a masaban ita ce ma a sauke. Za mu dai gano inda matsalar take. Alfa'idatu thamina, matsala ta takwas. Ina so ne mu yi wa wannan matsala gaba ɗayanta ta yadda ba sai an sake dawowa a kai ba. Yanbaghi tanbihu man takallada ra'ayal madhhabil maliki, ya kamata ku yi nasiha wa duk wanda ya taƙalidanci wa mazhabar Imamu Malik fi man'il wad'i, ya ce kar a ɗora hannu akan ƙirji. Ya kamata in za ka yi masa nasiha ko za ka shiryar da shi ko za ka kafa hujja a kansa, to ka ɗora shi akan maganar al'imamul Baji, Abul Walidil Baji, ɗaya daga cikin waɗanda suka yi sharhin Muwaɗɗa a cikin littafinsa Al-Muktana fi sharhil Muwaɗɗa. Wa huwa ahadu kibaril malikiyyatil mutaakhirin, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Malikiya na ƙarshe-ƙarshe. Yace wa qad yuhmalu qawlu Malikin bi karahati qabdil yadaini. Yace ya kamata mu nemo inda aka samo daga Imamu Malik cewa ya ce kar a ɗora hannun nan. Ya kamata mu samo, tunda riwaya ta inganta an ce ya ce, me yasa zai ce? Alhali a irinsa ba za mu taɓa tunanin zai ruwaito abu kuma ya ce kar a yi ba. Amma me yasa aka samu ya taɓa cewa? Sai ya ce ga dalili. Ya ce qabdul yadaini ala khawfihi min i'tiqadil awami anna dhalika rukunun min arkani salati tabtulu salatu bi tarki. Cewa tayu Imamu Malik ya faɗi haka ne saboda an tambaye shi a irin inda ammawa suke, waɗanda suka ɗauki ɗora hannu akan ƙirji kamar rukunin sallah ne, sai ce a'a ku bar shi. Ana fahimta? To su kuma sai suka ɗauka ana nufi kar a yi gaba ɗaya ne. Shi kuma Imamu Malik, ku tuna ƙa'idarsa da yadda yake ƙarfi, yake ƙarfafa ƙa'idar saddu zari'a, shine ba a ƙarfafa ƙarami ta yadda za a rusa babba. Wannan dalilin ne yasa aka samu ya hana fara Ramadana da yin azumi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, har kuma ya hana bin Ramadana da yin azumi saboda kiyasi akan wancan, don kar wani ya ɗauka yana cikin Ramadana. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana fara kafin Ramadana a fara azumin kwana ɗaya ko kwana biyu, saboda kar wani ya ɗauka yana cikin Ramadana. Sai ya ce to in an gama azumi kar a yi azumi, saboda kar wani ya ɗauka shi ma yana cikin Ramadana. Shi yasa sai ya zama ya shafi hadda sittu Shawwal. Sai waɗansu suka sa Imam Malik, suka ɗauka Imam Malik ya hana sittu Shawwal. Shi kuma yana hana kar a gama Ramadana ka ɗauki azumi, saboda ammawa karantar da su daban, karantar da ɗaliban ilimi daban. In ka zo wajen ammawa sai ka ce ai bayan azumi ma akwai azumi, to sai mutum ya ɗauka azumi ba kwana 30 ko 29 ba ne, wannan ma wajibi ne. Akwai irin wannan ammawan har yanzu ko babu? Akwai da yawa daga cikin mata wanda a cikin Ramadana ba za ta yi azumi ba saboda wai tana da ciki, ba za ta yi azumi ba saboda tana shayarwa, sai ta ciyar, amma bayan azumin kuma sai ta yi sittu Shawwal. Wannan ba wannan ai ban kaura ne.
Ko ana binta bashin azumi, ga farilla akan ta bata gama ba, amma sai ce ta damuwa wai sai ta gama, ai bata gama shidanta ba, gashi kuma ana binta shida. Shi kuma sai ta bari har a zo baɗi bata yi ba, ta zo tana tambayan ka ana binta bashin na bara, yanzu gashi bata yi ba, kin yi sittu Shawwal? Ta ce ai shi na gama bayan azumi da sati ma na gama lokaci. Kaga wannan, to Imam Malik irin wannan yake hanawa. Shi yasa aka tambaye shi akan ɗora hannu akan ƙirji, sai ce a ku bar wannan. Ina fata ana fahimta, saboda kar ba an me ya ɗauka wannan abun duk da muke magana kai sunna ne fa, to kar wani ya ɗauka ya jingina shi daga cikin rukunai, shi yasa sai ya ce a bari. An fahimta? Wannan Imamul Baji ne ya faɗa. Thumma naqala ta'wila ba'd ahli al-madhhabi li riwayati al-man'i min al-wad'i ala anna al-maqsuda. Sannan sai sake wata riwayar kuma ya ce ga waɗansu kuma cikin malaman mazhaba da su kuma suka ce ta yiwu ga mafitar ba wannan bace, ga dalilin, ta yiwu ba tambaya aka yi ya faɗi amsa saboda ammawa ba. Dalilin shine an tambayi Imamu Malik ne akan alƙabdu, shi kuma ya ruwaito alwadu'u. Alƙabdu shine mene? Damƙewa da kamawa. Alwadu'u kuma fa ɗorawa. Riwayar alƙabdu daban, riwayar alwadu'u daban. To ta yiwu a wurinsa alƙabdu bai inganta ba, alwadu'u ya inganta, shi ya ruwaito a Muwaɗɗa. Da aka tambaye shi akan alƙabdu sai ce a'a, wannan jingino ne a cikin sallah, wayon kama hannu ne don ka huta. Kuna fahimta? Don haka kar a yi. Ina fata ana fahimta. Sai ce sai dai a nafila, saboda a nafila dama ya halatta kai a jingine, ya halatta ma kai a zaune. Sai ce ban yarda da wannan a cikin farilla ba. Sai aka ce ashe Imamu Malik yana ganin da aka tambaye shi akan wasu suna yin haka suna kamawa, sai ce wannan ai wayon neman hutu ne, ban yarda ai wannan a farilla ba, sai dai ka yi, amma ba yana hana ɗora hannu akan ƙirji a cikin sallah ba. Wannan duka maganar nan ba ni na faɗa ba, al-Imamul Baji ya faɗa. Kuna fahimta da kyau?